Magariba kenan yana daga cikin aikin Annabi sallama karanta dogayen surori a sallar magariba. Mai son duba yana iya ƙara duba sauran bayani na Hafiz bin Hajar. Sai mu tashi babul jahar fil isha ko? Sai mu ji sallar isha'i kuma da subahi insha Allah in Allah ya kai mu. In muka kammala duka zai fito mana fili yanayin karatun da Annabi sallallahu alaihi yake a salloli. Mun fahimci cewa yana yin karatu a raka'a farko fiye da raka'a ta biyu, tsawon ta farko takan fi ta biyu. Sannan mun ji wasu daga cikin surori da Annabi sallallahu yake karantawa a cikin waɗannan salloli. Duka za mu ga 'yan matsakaita ne, 'yan matsakaita ne. Yana da kyau ya zamo mun raya irin wannan sunnan da yin haƙuri a sallah, domin duk limamin da zai yi aiki da irin waɗannan abubuwan da muka ji manzon Allah yana yi, to lallai zai sha ƙorafin mutane, zai sha ƙorafin mutane. To za ka tsaya tsakanin tsawaitawa da takaitawa, la'akari da wancan hadisin nan da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ma Mu'azu dan Jabal fada cewa fitina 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 zaka kawo ko zaka fitinar da mutane ne, a fattanun anta ya Mu'az. In ka zo karatu sai gaya mai irin su shamsi, irin wannan zai karanta kawai a sallar isha'i. Ba a so a tsawaita la'akari da mutane. To amma idan mutane ne wanda suke masu haƙuri, ɗaliban ilimi ne, gwargwadon fa karatunku za ku samu lada ne gwargwadon ayoyin da kuka samu. Don haka akan ɗan tsawaita wani lokaci a magarban. A magarban akan ɗan tsawaita wani lokaci, ba kowane lokaci ba ne ake tsayawa a ƙisar surori wanda suke gajeru ba, akan ɗan tsawaita wasu lokuta. Amma mun ji yadda Hafiz yake nunawa, wa'in ma annabi ya lura da cewa babu mushakka ne akan mutane. Idan babu mushakka shikenan kana iya yin wannan aiki da sunna, amma inda mushakka kar ya zamo ka karanta. Wa alaikumus salam wa rahmatullah.
Dangane da idan mutum ya aikata kaza Allah zai fushi da shi.
Na'am.
Idan mutum ma ya aikata wani aiki wanda Allah ke fushi da wanda suka aikata wannan aiki, sa'annan sai ya zo sai ya tuba, shi wannan fushin malam zai bi shi ne ko kuma zai taƙaitawa?
Kaman ban fahimci tambayar ka ba fa.
Misali da kuka ce idan Allah ya fushi da mutum
Ya ambata ba, in ya fushi da mutum har ya ambata shi, to ba kuma yadda da shi da sai. Amma in na fahimci tambayar ka ban gane ta ba dai sosai, kaman kana nufin mutum in ya zamo kaman misali mazinaci ko mashayin giya, to sai kuma daga baya ya tuba. Ai fushi Allah ya yi da aikin. Ai ana ji mai tsoro kada Allah ya fushi da shi ya saukar da fushi a kan shi. In ya saukar da fushi a kan shi shikenan ai. To amma tun da har Allah ya ba shi ikon tuba, Allah bai riga ya fushi da shi ba. Allah bai riga ya fushi da shi ba, amma aikin nashi abin fushi ne, yana jawo fushin Allah. To shi yasa irin waɗannan abubuwan ake gudun su dan tsoron kana Allah ya saukar da fushi akan mutum. Sai Allah ya ba shi ikon tuba kafin Allah ya riga ya fushi da shi. Ai na jin malam ya halari ya ɗan yi ishara ga wani abu haka, ko zan iya tuna wurin qabla an yasqata alaihi. Yawwa, ya tuba ila Allah, bawa ya maza ya tuba zuwa ga Allah, wato cikin laifin da yake ya maza ya saurin tuba kafin Allah ya fushi da shi. Ba wai daga zaran kayi laifin ne fushin yake zuwa ba, ana tsoron fushin ne. Don haka sai a yi maza a tuba don a fice kada fushin ya zo. Allah ya tsare mu daga fushin shi. Allahu yaghdabu wa yarda, amma la ka ahadin min alwara. Allah yana fushi yana yarda, ba dai kaman kowa ba cikin bayi, amma yana fushi kuma yana yarda. Allah ka yarda da mu. Nan za mu dakata insha Allah. Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Malam, kamar mutumin da ya tafi akan wajabcin karanta Fatiha.
Kaman
Mutumin da ya tafi akan wajabcin karanta.
Fatiha a cikin sallah.
Na'am.
Sai ya zo samu liman ya tafi ruku'u, sai shi ma ya bi. Wannan na lazimta mai sujudu sahwi kenan.
A ba zai lazamta mishi ba, saboda ai bai samu damar sallan ba ne, bai samu damar riskan lokacin karatun ba ne, bai samu ladan riskan lokacin aikin ba ne. Ai duk da akwai waɗanda suka tafi akan cewa wannan ba ka samun raka'a har sai ka samu karatu, amma ba shi ne mafi inganci ba. Wannan asari na Abdullahi dan Umar amma ɗaya wadatar, in ka samu ruku'u ka samu raka. Akwal ne da saɓani da suka yi da dama, amma wannan tunda aikin gaban aikin ya riga ya faɗi, baka riski lokacin wajabcin ba, in ka tafi akan wannan insha Allah ba zai zamo lazimi a kanka ba. Nan wurin ba a yin wani sujada saboda wannan, ba a sujada saboda wannan.
Wannan sai dai kawo raka'an kenan.
Na?
Sai dai kawo wata raka'an kenan.
Haka nan ake yi. Dan farkon kadiyar na yi mamaki lokacin da na ga mutum a sahun gaba ya miƙe yana cika raka'a. Ne mamaki. Bayan da su aka fara sallah aka yi ko, sai na fara tambaya ya aka yi kuma mutum bayan lima an idar da sallah kuma na idawa ya miƙe yana cika raka'a ɗaya. Sai bayani ya bayyana cewa sun tafi ne akan fahimtar wajabcin yin Fatiha. To idan ka gafala ana sallan tunaninka ya ɗan je wani wuri haka har liman ya maza ya tafi ruku'u, kai baka samu kai Fatiha ba, to shine suke miƙewa su yi a matsayin wannan raka'a bata, a matsayin raka'a bata tunda ba su yi Fatiha cikin ta ba, sai su miƙe su cika. To haka nan suke ramawa kamar yadda ka faɗa, sai su tashi su rama abin nan. To duk yadda muka tafi, shawaran da nake ba mu dai mu karanta Fatiha, ko da bata zamo a wancan matsayin wajabci ba, amma mu zama muna karanta Fatiha bayan liman, ya zama muna karanta Fatiha bayan liman saboda wannan hadisi. To in ka ce fa qira'atul Imam lahu qira'a, wanda suka tafi da wannan fahimtar suka ce an yi istisna'in Fatiha banda Fatiha ce. Ana samu dace.
Assalamu alaikum.
Na? Eh, ko da yana a bayyana, ai ka san asalin hadisin ma a bayyana annabi yake karatu, sai ya ci suna fuskan karatun shi yana so ya kuskure ya yi tuntuɓan harce, sai ya ce ko kuna karatu ne bayana bayan da ya idar da sallah? Sai suka ce eh. Sai ya ce daga yau kar ku yi har sai dai yin Fatiha ne kawai. Kaga a bayyanan ne, sai yin Fatiha ne kawai. Allah sa mu dace. Nan za mu dakata insha Allah. Na malam.
Game da salatul da kuka yi a baya, tsakanin mutum ya taso daga ruku kan ya je sujada, wannan tsayuwa da za a yi mai daɗewa ya kamata karatu za a yi.
Na. Mene wani karatu za a yi?
A karatu sura za a karanta ko wani wannan daga wannan da abun da ya
Karatu za ka yi mai tsawo, ka ɗauko Baƙara, ka ɗauko su Ali Imrana.
To tsakanin sujada da sujada ma an ce akwai zama mai tsawo, shi ma karatu ne za a yi ko wani tasbihi ne?
Sujada da sujada?
Eh, tsakanin sujada da sujada wannan zama.
A ko kana haɗawa ne da salatun tasbihi? Wannan bai ma'ana dai dama ana mata ruku'u biyu ne ita. In kai na farko za ka yi mai tsawo, in kai ruku'un ka ɗaga ma za ka sake yi mai tsawo kwatankwacin na farko, sai ka daɗe a tsaye. To nan ne ake karatun Ƙur'ani, amma tsakanin sujada da sujada ba a yi. Wannan zama ne kawai a natse, sannan sai kuma a ƙara koma sujada. A cikin sujadar ana daɗewa sosai, saboda muna roƙon Allah ne ya ba mu abin da muke nema. To a sujada ana daɗewa. To kaga an daɗe a sujada, in ka zauna za ka daɗe a zauna yi, ba za ka zauna dai daƙiƙa ɗaya kawai kuma ka ƙara komawa ba. Ta yiwu ka ji ciwon kai, ta yiwu abubuwa da yawa suna iya faruwa. Wani lokaci ba za ka ji goshinka yana zafi. To in aka daɗe sai kuma a daɗe a zaune.
Tsakanin sujada biyu, gwargwadon yanayin dadewan, gwargwadon da za ka yi kiyasan kuma zaman tsakanin sujada biyu. Kamar yadda kuke sallar nan ta azumi, ya kuke ce mata, tahajjud. Kamar yadda kuke tahajjud, kaga ana dadewa ai a sujudan ma ana dadewa. To amma zama tsakanin sujada biyun ba irin zama ne na tsakanin sujada biyun yanzu sallar isha'i ba da ake yi, ana ɗan dadewa saboda dadewar sujada. To irin wannan ne suka siffanta, amma ba karatun Fatiha ne ake yi ba. Ana samu dace. Nan za mu dakata. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.